Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar bangan siyasa, littafi na farko. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin ‘Yar bangan siyasa, littafi na farko. Littafin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Princess Maryam Gombe, ko in ce jihar Gombe. Cikin labarin in mun yi nisa za ku ji yadda aka yi da kuma komai da komai na wacce ta ɗauki nauyin labarin. Kamar da na faɗa muku, wannan labarin ya kasance na jama'ar Gombe ne. Garin Kano, Ɗorayi, wani rugujajjen gida na hango jar ƙasa, duk ma katangar gidan mata zaizaye ta durƙushe ma ta zama ma 'yar ƙarama saboda tsabar wahala. Ƙofar gidan ma hanhai yake, masu wucewa ma suna kallon cikin gidan. Wani tattaran buhu ne na hango wata budurwa ta saki tana faɗin, haba, wannan wace irin masifa ce a ce kullum gida a buɗe saboda tsabar mutunci, duk ma kuna ma zaune a ƙasa, a rasa ma wanda zai saka ya ƙofar koda daga cikin ku ne, ko kishin kanku ma ba kwa yi. Me amfanin talauci? Allah Ubangiji kai mana katangan ƙarfe da shi. A'a Wasila, ƙyale mu mu sake mu sha iska. Yo wannan gidan in ma ba buɗe shi ba, meye ma za a yi masa? Gida a ruɓe da jar ƙasa, ai wallahi ma ko ta halin ƙaƙa ma sai na yi kuɗi in huce ma takaici. Na yi dakace da na fito ma ta tsatson ma babanmu, don ma duk shine ma cuce mu, aikin banza kawai. Ta ƙarasa magana tana ɗan jan tsaki. Uwa ne da ke sunkuya bakin rijiya tana wanki ta ce, kya faɗa Rashida, ni kaina ma dakace ma ne da na auren baban naku, gashi ma ya mutu ya bar ni ma da wahala da kailulu kafin ma zuwansa gidanmu. Akwai ma manya-manyan mutane da suka fito za su aure, na ce shi nake so saboda na ga fari kyakkyawa. Sai da tafiya ta yi nisa tsakaninmu ne na gane kyau ba shi ba ne, kawai dai ka aure mai kuɗi ka huce baƙin cikin duniya. Rashi da turo ɗan kwalin gaban ta goshi ta ce, ai wallahi uwani na yi alƙawarin sai na yi auren kece raini, dan ma ba zan aure ƙaramin mutum ba, sai na zaɓa na dirje sannan na dan wannan kyawun na wallahi ba zan bar shi ya tashi a banza ba. Wanta ce, yauwa yar gari, ki komai babu komai, ni ce uwarku ni ce ubanku, babu shegen da ya isa ya sanya ido a kanku, tunda ma babu wanda ma yake taimaka mana, to kuwa ma ban ga dalilin da zai sanya ma a ce dole sai kun yi aure ba. Kowace ta yi abin da take so, kwalliya kuwa kowace iri ce ku yi ku fita, ku samo manya-manyan maza masu abin hannu. Ni kaina ma wannan kyawun da Allah ya baku bana so ya tashi a banza da wofi. Wasila da ke tsaye tana sauraron su tace, yanzu dai uwa ni ma idan na fahimci ki kina so ki ce ma mu tafi yawon karuwanci ko? Uwa ni tace, to me karuwancin kuka yi? Halak ɗin ku kuke nema ko? Da ku je ku ɗauki na wani fa, gwara ku miƙa jikinku a biya buƙata ba, sai me zai gani? Wanda ba fitowa yake a saman goshin mutum ba. Ko an ce muku idan ana fitowa yake a saman goshi? Wasila tace, to to to, sai dai in Rashida, amma ni kan na faɗi miki ko me zaki wallahi ba zan zubda darajata da mutunci na ba. Na yadda zan yi kowane irin sana'a ce, amma ban da karuwanci. Ah, wallahi ba zan yi karuwanci ba. Wanda ce, ke ce babba kuma ke ce mara wayo. Mara wayo mana, duk wata sana'ar da zaki ma a yanzu ma bata kai ta karuwanci ba. Ita ce ma yanzu yanzu nan zaki miƙa ki ji dumus hannunki. Yanzu sai kiga kina murza steering mota yadda kike da zubi ma, ai na san manyan mutane da sarai ne ma za su yi karakaina akan ki da samari sosai. Wasila ta harari mahaifiyarta ta ce, wallahi uwa ni kin ji kunya ƙwarai. Komai huɗu barki ba zan yi wannan sana'a ba. Ina da ilimi daidai gwargwado, sannan kuma ni babu ma abin da na tsana a duniya irin iskanci. Wallahi ni da in miƙa kaina gurin wani gardi gwara ma na kwana ban ci ba. Sana'a kam na ce zan yi kowace iri ce ban da karuwanci. Rashida ta ce, wallahi anti Wasila ba kya da wayo, kin fi ni fa, kin fi ni zubi. Dan Allah dubi jikinki mai kyau da ɗaukar hankali. Wallahi kina faɗa wannan harkar maza, maza za su yi ca a kanki. Shikenan mu da talauci ma mun yi hannun riga. Wallahi anti da ni ke da damar ki yanzu na dama. Ashar ta lailayo ta lailayo ta lamaka mata. Ka sake mun irin wannan maganar sai ranki ya ɓace. Ke ma bana fata maki wannan sana'a. In dai kuɗi ne ma ku bari ma ku gani, ku dai ku taya ni da addu'a kawai. Wani ta shanya kayan wankau ɗinta na mutane ta ce, to shikenan. Muna zuba ido mu gani a ƙasa. Uwar tsari ya ki shigo mana da gasassun kaji, kin ji ko? Shugaban iya magana da zance. Ki shigo da gasassun kaji da lemu. Nan za mu gane ma kin zama 'yar kasuwa isasshiya. Wasu ta ce, uwa ni dan girman Allah da Annabi ku je yawon bin gidajen jama'a. Sannan da Allah kar ki tura Rashida ta yi wannan sana'ar, wallahi bata dace da mu ba. A matsayin ki na mahaifiyar mu, ki kare mana martabar mu. Insha Allah yau zan fita a sa'a, kuma in Allah ya so yarda za a yi dace. Wata ce, to tunda kin ce haka shikenan, cin mu da shan mu duk yara ta yi a wuyanki, kin amince? Ta ce, eh na ji, insha Allah zan yi, in kuma Allah ya so yarda Allah zai bani ikon ɗaukar nauyin naku. Har ta ɗaga buhun za ta fita sai ta dawo tana kallon mahaifiyarta ta ce, dan Allah ko na fita dan Allah kar ku ɗaga buhun nan, ku bar shi a haka yafi mutunci. Wata ce, shikenan, Allah ya Ba da sa'a. Wasila ta amsa da amin, ta saka kai ta fice daga gidan. Wasila na fita ta nufi gidan su Hadiza 'yar Chamas. Wata ce sosai, amma kuma halin su ya bambanta. Chamas tana bin maza kuma tana ɗan taɓa shaye-shaye, saɓanin ma Wasila da bata shan komai na maye, sannan kuma bata bin maza, kawai dai ku bata da tsiwa da rashin kunya iya she. Chamas na zaune a tsakiyar gidansu suna hira jefi-jefi da mamanta. Wasila ta yi sallama ta shigo gidan. Mahaifiyar Chamas mai suna Asabe ta amsa tana faɗin, "Wasila, ke ce a gidan?" Ta ce, "Eh wallahi, ina wuni?" Suka gaisa a mutunce, har ma Asabe na tambayin ta uwan, ta ce tana nan lafiya. Chamas ta ce, "Ke yar iska, ina zuwa kuma na ganki da wannan mayafi, yau ina hijabin ɗin?" Ta ce, "Ɗauko mayafi da Allah mu je." Chamas ta miƙe hanzarce ta shiga ɗakinta ta ɗauko wani ƙaramin mayafi ta yafa suka fita. Asabe ta bi su da kallo tana girgiza kai, al'amarin na ‘yar tata sai adda, dan ma a zahiri ma gwara ma Wasila kanta komai na Hadiza, dan komai na Hadiza ya riga da ya lalace, har karatu duk ta bi ta watsar, gwara ma Wasila na yin a sha ruwan tsuntsaye gurin zuwa makarantar, amma ita kan ko hakan ma babu. Sai da suka kusa fita daga layi sannan Wasila ta ce, "Ke Chamas, fa shiri nake wallahi, gidan gwamnati za mu je yanzu." Chamas ta ce, "Kai kai kai Wasila, me za mu yi a gidan gwamnati kuma?" Wasila ta ce, "Mu je kawai, ina so in fara harkar siyasa ne." Chamas ta ce, "Harkar siyasa kuma? Lallai Wasila kina so ki jefa rayuwarki a ruɗani. Siyasa masifa ce, duk ga sana'o'i nan za ki rufa wa kanki asiri, sai ki ce wata siyasa za ki yi. Ga Tamas, idan ma za ki je to ni ba na son ma wata doguwar magana. A nan gurin harkar siyasa ma idan ma ta karɓe ka sai ka ga ma ka samu kuɗi, sannan kuma duniya ma ta san da zaman ka. Riba biyu, ka tara kuɗi, ka tara suna." Tamas ta ce, "Kuma fa haka ne, wallahi Hausawa na cewa matsoraci ma baya zama gwani. Kawai dai mu afka, ba a san ma inda rana za ta faɗi ba." Wasila ta ce, "Ashe dai kin gane ƙawata." Bakin titi suka fita suka samu a daidaita sahu kai tsaye suka ce ya kai su gidan gwamna. Mai ɗan sahu ya kalle su da mamaki sosai a tare da shi, gidan gwamnati? To me zai kai waɗannan yaran can? Bashi na mai bashi amsa kawai da ya ja babur ɗinsa ya gaba. Yadda suke hiran ne ma ya fahimci inda ma ya dosa, ya ce, "'Ya'yana, ni dai shawarar da zan baku shine ko za ku yi wannan harka, don Allah ku tsare mutuncinku. Kar ku watsar da martabar da Allah ya muku a mazauninku na 'ya'ya mata." Ta ce, "Insha Allah baba, za mu kiyaye." Ya ce, "To na gode da kuka ɗauki magana ta. Kun ji ko?" Ana kiran sallar magariba ya sauke su a bakin titi. Wasila ta ciro 200 a bayan kwandom ɗin wayarta ta bashi. Saura 300. 300 ne, saura 100. Haba baba, ka yi haƙuri da waɗannan ɗin. Ita kenan muka baka. Ka gani? Ko na dama ma ba ma da shi. Ce to shikenan. Babur ɗin ya ja bar su a gurin. Ta masa ce shi yasa ma fa san ma fa bana son shiga babur ɗin dattijan nan. Duk ƴan buri ne. Gwara ma in shiga ma na samari masu tara su ma su kunna maka kaɗe-kaɗe. In ta kama ma fa sai su ce ma sun bar maka kuɗin ka je kawai. Wasila hankalinta na kan wata mota da ke ƙoƙarin shiga rukunin gidan gwamna. Ta ce, "Wallahi haka maganar ki take. Yawwa, ga wata mota ma za ta shiga. Bari ma na tsayar da ita." Sai ta hau, sai kawai ta hau ɗaga mai motar hannu. Hanya ce tana ɗaga hannu alamar mai mota ya tsaya. A hankali motar ta tsaya inda take. Kana gilashin motar ya sauka a hankali, mamallakin motar ya bayyana. Wani ƙosasshen mutum ne bayan motar hakimce, kana ganin sa kasan ya ci ta da kai da naira. Yana haɗa ido da Wasila ya haɗe wani yawo jika ke makwat. Ya zuba mata ido har ma suka ƙaraso gurin. Manya-manyan idanuwanta ta juya kana ta dafa motar da hannuwanta guda, ta lanƙwasar da murya ta ce, "Barka da wuni yallaɓai. Ya gida? Ya fama da jama'a?" Alhaji Maruf ya amsa yana washe baki sosai ce, "Lafiya 'yan mata. Jama'a kuma ai ku za a tambaya saboda ku kuke tare da su." Ta saki wani shu'umin murmushi ta ce, "Yallaɓai kenan. Dama muna neman wata alfarma ne in ba damuwa." Ya ce, "Kowace alfarma ce ku faɗe ta, matuƙar ta shafi gidan gwamnati to ni zan yi ƙoƙarin ganin kun same ta." "Yawwa yallaɓai, muna so mu fara harkar siyasa ne, shi yasa ma muka ga dacewa ma mu zo mu yi tambaya akai." Alhaji Maruf ya murmushi ya da shafa sajensa ya ɗan tura hularsa ƙeya ya ce, "Ah to ai kaya ne suka tsinke a gindin kaba. Babu matsala, ku shigo mota mu je. Zan shiga gurin mai girma gwamna. Idan ma na fito sai mu je da ku guest house ɗina. In ya so sai mu yi maganar ko?" Tare da wata fargaba ba suka buɗe mota suka shiga suka zauna. Direba ya ja motar suka bar gurin. Kunnen shi makale da waya, ya fito ne daga bedroom ɗin shi ya zauna ɗaya daga cikin shirga-shirgan kujerun da ke falon, ya wani ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana masifa. "Khalifa, waɗannan mutanen fa babu Allah tare da su, ni wallahi tuntuni ma na dawo daga rakiyar su. Shin wai ma mulki a uka ne? Duk wannan kashe-kashen ma da ake yi da sace-sacen yara ƙananuwa mun sanya ido, mun san fa masu yi, kawai dai saboda ana jin tsoron su sai a yi shiru. Wallahi daga yau ma na shirya ɗamarar ma yaƙi da su. Mulki suke so, ni ma kuma shi nake so. Allah ya bawa mai rabo sa. Haba haba, wannan wani irin al'amari ne? Wannan al'amarin ma ya ishi talakawa wuya. Wuya ta wuya, mutane ma sai mutuwa suke. Gobe ka fito da wuri, za mu fara yawon kamfen insha Allah a garin nan." Khalifa da ke ɗaya ɓangaren ya ce, "Insha Allah zan fito da wuri, amma dan Allah yana da kyau dan Allah ka tanadi matakan tsaro kafin fitar tamu." Ya ce, "Kar ka damu.
Da wannan. Insha Allah Allah zai kare mu tunda domin shi muke yi. Sallama suka yi da juna, ya kashe wayar tare da ajiye ta saman tebur ɗin da ke gaban shi. Zuba masa ido ne ina kallo, wai wai Allah ya yi halitta a gurin nan, kyakkyawa ne ajin farko, fari kakkausa. Yana da dogon hanci da manya-manyan idanuwa da gashin gira kyakkyawa, fuskarsa na ɗauke da siririn sajensa wanda ya sha gyara ya zauna ɗas ya ƙawata fuskar tashi. Ya ma wuce a kira shi da yaro, gaskiyar magana kenan, domin dai idan ma ka tsaya ka kalle shi da kyau zaka fahimci shekaru sun ɗan tura masa. Aƙalla ma yanzu shekarunsa za su kai 42 zuwa da uku ko in ce da huɗu. Ahmad Musa ba iyaka ainihin sunansa kenan, matashin saurayi mai jini a jika, mai tashin kuɗi wanda ma ba a san ma adadin kuɗinsa ba. Shi ya sanya ma jama'ar gari suke kiran shi da wannan suna ba iyaka. Shi ma ya samo shi ne a gurin mahaifinsa Alhaji Musa ba iyaka, wanda ya shahara ya yi shura a zamaninsa. Allah ka ji kan maza. Ahmad kawai ya haifa, shi ma kuma kafin ma ya haife shi sai dai fitar da rai da haihuwa. Lokacin da duk girma ma ya baibaye shi, ya auri wata 'yar Fulani, ashe rabon a jikinta yake. Haɗuwarsu ta farko ta ɗauki ciki. Farin cikin da ya shiga a lokacin Allah ya yi yawa da shi, ya dinga sadaka sadake sadake dai dinga yi, yana kai mutane Saudiya su yi wa matar shi addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Allah babu ma yanda baya tsara lamarinsa gurin haihuwar Ahmad mahaifiyarsa ta rasu sosai. Iyalan Alhaji Musa suka ji mutuwar, daga bisani ma suka bar wa Allah lamarinsa. Sai suka dawo kan Ahmad din suka dinga nuna masa so da kulawa, musamman ma mahaifin shi. Allah ya jarabce shi da ƙaunar yaron nashi, ashe ma ba za su daɗe da juna ba. Allah ya ɗauki rayuwar Alhaji Musa. Mutuwar da ta girgiza zukatan al'umman gari, suka shiga kuka da faɗin bango majinginar talakawa ya faɗi. Jama'a suka yi dafifi a harabar gidan suna masa addu'a da fatan Allah ya kai rahama kabarinsa. Allah Ubangiji ya bashi kyakkyawar abin da ya aikata a ƙarshensa. Allah Ubangiji ya yafe masa zunubansa. Tunda Ahmad ya taso ya ga yanda mahaifin shi ke taimakon al'umma, sai ya ɗora a inda ya tsaya. Tun yana ɗan shekara 20 a duniya sunan shi ya ɓace a gari. Matuƙar baka kira ba iyaka ba, to ma babu inda zaka kwana kana kiran Ahmad, babu wanda ma zai gane wanda kake nufi a gari, dan ba wanda ya san shi da wannan suna in ba ba iyaka ba. Ahmad jama'ar gari ne suka kwaɗaita masa sha'awar mulki da san ma ba tsarinsa ba ne, ya fi son ma ya harkokinsa. To shi ma kuma da ya zauna ya yi nazarin yadda al'amarin siyasa ya taɓarɓare, sai kawai da ya yi sha'awar fantsama kansa harkar siyasa domin dai ya taimaki al'umma da suke galabaita a jihar, musamman ma talakawa, su ne dama abin tausayi kuma abun a tausayawa. Kallo guda za ka yi masa ka gane yana da fuskar salihai a zahirance kenan, a baɗininsa ko mutum ne shi mara haƙuri, kuma ma san ma baya barin ko ta kwana, kamar ma zawo haka yake, matuƙar ma kai masa abu idan ma bai rama ba san ma baya jin daɗi. Bayan wannan hali nasa bai da wani mummunar hali, dama an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ahmad na da tausayi da taimako, sai fa na ce muku ma duk ma rabin neman kuɗinsa ma yana yi ne ma kan jama'ar gari marasa galihu da nakasassu gami da marayu. Dalili kuwa ba shi da nauyin kowa akan shi, tunda shi dai ba aure ne da shi ba, ballantana ma a yi maganar yara. Jama'ar gari duk ma sun ɗauka yana da aure da iyali, shi yasa ma duk addu'ar su akan iyalansa take karewa, sai dai fa kawai ya amsa musu da amin. Na san za ku yi mamakin namiji kamar Ahmad mai jini a jika, sannan uwa uba kuɗi, ga kyau da ƙwarjini da haiba da yake da su, amma me yasa ma bai da aure? Yana zaune haka ne ba wai ma dan bashi da lafiya ko kuma rashin matar aure ba. Akwai 'yan mata bila adadin da ba za su lissafu ba, kawai dai duk cikin su ma bai ga wacce ma ta kwanta masa a rai ba ne. Ya ajiye maganar aure a gefe saboda ya san cewa lokaci ne, idan Allah ya kawo masa matar lokaci guda za a yi a gama komai. Ɗaya daga cikin masu tsaron shi ne ya shigo falon, ya ɗaga kanshi yana kallon shi a natse ya ce, "Ya kai?" Garba ya ce, "Kana da baƙuwa ranka ya daɗe, tana bakin mun sauke ta." Jim yayi yana nazari, wace baƙuwa yayi kuma yanzu ƙarfe 10 na dare? Ko da yake ai tunda da ya fara wannan harkar kuma yayi ta ganin jama'a kenan. Ya miƙe a natse, Garba ya bashi hanya ya wuce, kana ya taka mishi baya. Cikin takun girma gami da ƙasaita ya shiga ɗakin, lokaci guda ƙamshin turarensa ya karaɗe hancinta, ta ɗago shanyayyun idanuwanta ta zuba su a kansa, tun kafin ya ƙaraso inda take zaune ya ƙare mata kallo. Black beauty mara tsayi sosai da cikar ƙirji, ɗauke kansa ya daga kanta, ya haɗe fuska sosai. Wannan baƙuwar tashi ma ba ta arziki ba ce, duba da yanayin suturar da ke jikinta. Tana sanye ne da wata matsatsiyar t-shirt da dogon wando jeans wanda ya fitar mata da zahirin halittarta. Ta sanya ƙaramin hijab wanda ko ƙirjinta ma bai ida rufewa ba. Tsakiyar kanta ya yi tozo da tsayi, da alama ma tana da gashi sosai, tunda dai ga alamansa nan ma ya nuna a saman goshinta. Hannunsa cikin aljihu ya isa inda take. Ta miƙe tsaye da sauri-sauri tana marmara da shegun idanuwan nan nata masu rikita lissafin ɗa namiji. Wallahi matuƙar ya ƙura idonsa a kansu.
Ya ƙura ma jikinta kallo, ta yi sosai don ma bai hango makusa ta tare da ita ba. Ta cika ta batse, kuma ma tana da abubuwan da yake da bala'in so a jikin ƴa mace. Sai dai kash, ba wannan ne a gabansa ba. Abin da ke gabansa a halin yanzu shine ya za a yi talakawa ma su samu walwala, farin ciki a duniyar rayuwarsu. Fuskar shi ya sake tamkewa tamau, ya ce, "Baiwar Allah, daga ina?" Ce da ni na yi baƙuwa, na ɗauka mata arziki ce kawai, sai na samu akasi. Wasila ta ji ciwon maganar shi, kasancewar ta mace da ba ta ɗaukar raini, musamman ma ga ɗa namiji. Basarwa ta yi ta matsa kusa da shi cikin salon janye hankali ta ce, "Ha, daga duniya na fito, na zo ne in ɗebe maka kewa. Na san namiji lafiyayye kamar ka na buƙatar lafiyar mace kamata." Tsawa ya buga mata yana nuna ta da hannu. "Ke, cikin gidana kika shigo? Kina min wannan maganar banza? Ashe dama zargin da nake miki gaskiya ne? Okay? Get from my house." Maimakon ma ta fita, sai ta durƙuso shi tana so ta rungume shi. Ya kai mata wani wawan mari jika ke yana yatsa na fuska. Sai karkaɗe jikin sa yake kamar ma wanda ya raɓi motar da ke ɗauke da kashi. Ya mutsa fuska yana korar shaiɗan. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Ce zaki ci ubanki yanzu yanzun nan, zan sanya a zane min ke. Har ma gida zaki shigo ma ki kawo min iskanci? Ni ba irin ku ba ne. Ta yana kwala wa Garba kira. Sila ta ɗauki hannuwanta da ke fuskarta. Gaskiya fa yana da taurin kai. Ta lura fa ba zai ma bari haƙansu ma ya cimma ruwa ba. Dan iska kawai. Ta yi saurin ta yi wannan shigar don ta ɗauki hankalinsa. Amma ya kau da kai yana wani yatsa na fuska. Anya ma ku wannan lafiyayye ne? Bata da mai bata amsa, sai ta yi ta maza ta ɗauki jakarta kawai za ta fita. Suka buga karo da shi, ya zo zai shigo, ƙirjinsa ya daki ƙirjinta. Ya yi saurin ja gefe guda yana kallonta. Sai wani gumi ne yake kamar ma wanda ya tsere. Ai ya tsine ta kalle shi ta ce, "Na ɗauka ma ai lafiyayyen namiji ne, ashe hoti ne, har ma kana zagi na ƙato da kai, baka ji kunyar zagi an zo ajiyar da kai daɗi ba. Kana gudu, Allah ya kyauta, ka je ka nemi magani don na tabbatar da cewa baka da lafiya." Wata shaƙa ne ya kai mata ya matse ta jikin bango, ta dinga ƙaƙari, idanuwanta suka yi jajir. Cikin kaushin murya ce, "Idan ma za a haɗa min irinki irinki guda 100,000, duk zan gama musu aiki ba tare da na gaji ba. Karyar 'yar iska kawai, ƙarya kike yi yarinya, da ina da buƙatar mace ma a yanzu da na fatattaka ke kuma ma in kwana lafiya. Eh, iska mara galihu mara tunani." Hannu ta sa tana ƙoƙarin ɓamɓare hannunsa da ke shaƙe da wuyanta. Duk ta bi ta muzanta, sai ƙyar ma jikinta take tana cizon laɓɓanta. Sai da ya gama galabaita ta da isa sannan ya sake ta. Ai kuwa ta yi wata wata ta kai hannu a gaban shi za ta damƙa. Ya gaggawa riƙe hannun nata yana kallon ta da mamaki a tare da shi. Sun jima suna kallon juna ita da shi, mugun mamakin ƙarfin halin yarinya yake, wato mashin matarsa take so ta yi ta nakasa shi ko? Ido jawur, "Ka sake min hannu, ka sake min hannu." Ya ƙara riƙe hannun nata tamau yana sakin wani killer smile ya ce, "Kina so ki taɓa ni?" Sila ta yi shiru tana tsuru-tsuru tana kallon sa. San ma ba ta yi tsammanin guy ma zai samu galaba a kanta ba. Wannan kayan aikin da kike gani fa ya fi ƙarfin irin ku, ‘yan iska. Na kamilar mace ne mai addini, ba irin ki mai yawon ta zubar ba. A fusace ta fusge hannunta ta watsa masa kallon raini fu, ta kama hanyar fita. Taku uku ya ci mata tare da ƙofa yana mai bin jikinta da wani shu'umin kallo. To sai kika yi, babu wata makusa a jikinki. Duk inda ya mace ta kai kin kai yarinya, sai dai fa san ma baki burge ba. Idan ma turo ki aka yi to sai ki je dan Allah ki sake sabon shiri. Ki sani Ahmad ya wuce ma tunaninki. Yana ƙare maganar sai ya kwala wa Garba kira. Ya shigo da sauri yana faɗin, "Yallaɓai, gani." Ce maza raka ta da bulala, idan ma ta gardama ka zane kafafuwanta. Garba ya kalle ta, "Wuce mu je." Faɗa cikin bin umarnin ubangidansa. Wasila kamar ta haɗe zuciya ta mace, tunda take a rayuwanta ba a taɓa tozarta ta irin yau ba. Lallai guy ba shi da mutunci. Amma babu komai. Sun ɗaura idan kere na yawo zobo na zabo na yawo, to wata rana za a haɗe. Kallon uku saura kobo ta yi masa, tana ta gyaɗa kai ta wuce. Garba ya bi ta a baya da zabgegiyar bulalarsa tamkar mai gadi. Har haraban gidan ya fito ya sanya ta tare da zuba hannuwansa cikin aljihu yana kallon Garba, ya tasa ƙeyarta har ma bakin gida yana cuɗa bulala a ƙasa kamar ma zai dake ta. Hakan ya sake kular da ita, ta sake kulatar guy. Girgiza kai kurum take, tabbas maganar da Chamas ta yi gaskiya ne, babu abun da yake cikin harkar siyasa sai tozarci da wulaƙanci. Garba na ganin ta yi nisa da layin sai ya juya ya koma cikin gida. Yana tsaya inda yake, Garban ya shigo ya sanya masa ido har ya ƙaraso inda yake tsaye. Kai a ƙasa Garba ya ce, "Sa, nisa da layi sosai, amma fa ina zargin wani dangane da wannan yarinya." Ido ya sanya masa a natse ya ce, "Kamar na me kenan?" Bai ƙara risina shi a ƙasa ya ce, "Anya ko ba turo ta aka yi ba? Ka san fa mutanen babu ma abin da za su iya ba." Mushi ya ce, "Garba, idan ma turo ta suka yi min sharri ko wani abu makamancin haka, to insha Allah ma ba za su samu nasara ba. Ni na fi ƙarfin su tunda bana nufin su da sharri sai alkhairi."
Harkata ta siyasa kuma yanzu na fara, babu gudu babu ja da baya. Ni da su Allah ya ba mai rabo sa'a. Garba ya ce, ka gama magana yallaɓai, Allah ya baka nasara kan dukkanin ma abin da ka saka a gaba. Ya amsa da amin. Ya juya cikin yanayin tafiyarsa ta gwarzon maza. Garba ya take masa baya. Wasila na fita daga estate ɗin ta hango motar Alhaji Maruf a can tsallake a fake. Ranta duk a ɓace ta ƙarasa bakin motar. Kwankwasa jikin motar ta yi camas da Alhaji Maruf ma suka firgita suka yi saurin sakin junansu suna gyarawa. Ido jajur. Ya buɗe motar yana faɗin, ha, ya aka yi ‘yar gaske? Allah ya sa dai kin aiwatar ma da komai. Ya ɓaci ta ce, wallahi ya ƙi ba da haɗin kai. Dan iska kawai. Dan iskanci ma fasawa ya aka fitar da ni. Na gama fitar da tsiraici na amma kallo ma ban ishe shi ba, sha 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 kawai. Alhaji Maruf ya ce, kai wannan ɗan iskan mutumin taurin kai ne fa da shi. Taurin kansa yayi yawa. Wallahi yanzu ma duk ma cikarki da batsewarki ma bai ma sanya ma ya ji sha'awarki ba. Anya ma ko yana da lafiya wannan guy ɗin? Duk mutumi mai lafiya fa da ya ganki fa sai ya ji sha'awa fa ta kama shi. Ƙarshe magana yana bin jikinta da kallo irin na kamar dai tsohon maye. Wasila ganin yana mata kallon iskanci yasa ta ɗan ja tsaki kaɗan. Ta miƙa hannuwa tana jan hijab ɗinta wanda camas take kwance a kai. Kallo guda ta yi mata ta gane abin da ke faruwa, wato bayan fitar ta ayyasu ma suke sheƙewa cikin mota ko, to Allah ya kyauta. Hijab ɗinta ta sanya ta ce, Alhaji kai mu gida, dare na yi, sai dai kuma fa mu sauya wata dabara. Na gane ga sai an buɗe masa wuta dan ma a tsaye yake, kuma ma wallahi kuka bari ma ya hau kan kujera ko wallahi ya hau kan kujerar mulki kashin ku ya bushe duk ma sai ya kame ku. Alhaji Maruf ya kunna motar shi yana goge gumi ya ce, maganar ki gaskiya ce yar gaske. Shi yasa ma muke ƙoƙarin mu ga ma mun kassara shi tun kafin ma ya cin mana, amma babu damuwa ma za mu shirya masa wani sharrin. Suna tafiya suna can Ahmad da shi da taurin kansa suke zancen su. Alhaji Maruf na faɗa musu yadda ma suke ɗauki babu daɗi a kansu gama sun ga bayan shi, amma abin ya ci tara. Ya ce shi fa har ma jinin ƙadangare ma fa ya sha duk ma saboda ya ga bayan Ahmad, amma fa asirin fa ya ƙi ya karɓe shi. A lokacin ma fa so yayi fa ya dawo kansa fa sai da bokan da ya kulla asirin ma ya warware tukunna fa asirin nan ya samu ya bar jikinsu. Wasila ta ce, ka rabu da shi Alhaji. Duk kuma daina wahal da kanku da kuɗinku da yawon bin malamai akan shi, sharri ma kaɗai ya ishe shi. Sai na yi fata-fata da rayuwarsa, na yi muku alƙawari. Alhaji Ma'aruf ya ji daɗin magana ta ya ce, mu kuma mun yi miki alƙawari baki daɗin duniya yar gaske. Za ki fanta ma, za ki ji daɗi, za ki samu kuɗi sosai, za mu baki kuɗi iya kuɗi, za mu wadatar da ke duk wani daɗin duniya sai kin ji shi. Da jin wannan magana tashi sai Wasila ta sake ɗaukar aniyar babu gudu babu ja da baya akan Ahmad Musa ba iyaka, har ma sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Lallai kan kina da aiki. Ƙarfe 12 saura na dare ya ajiye su a ƙofar gidan su ledoji cike ma da kayan daɗi. Ya ba Wasila rafar kuɗi ta dubu, wato 1,000 100,000. Can ma sai bata ta 50,000 suka yi sallama da juna kan cewar za su fito da wurwuri domin da zuwa yawon kamfen. Yar ƙofar da suke karawa Wasila ta tura ta. Gigi uwa ta miƙe zaune, dama ba baccin take ba. Tana zaune tana dakon dawowar ‘yar tata. Wasila ta mayar da ƙofar ta kare gidan, kana ta saki buhun da ke sakale suka shigo cikin gidan suna iyo kamar ma ba dare ba ne lokacin. Uwani da Rashida suka fito a guje. Wasila ta farke rafan kuɗin da ke hannunta ta soma na manna Uwani a saman goshi. Uwani na ganin sabbin ‘yan dubu dubu na watsi a tsakiyar gida kawai sai ta fasa ihu ta rungumo ‘yar tata suka kama rawa, wata lafiyar guda ta dinga rangwadawa tana sakarwa ‘yar tata kirari. Ita kuwa Rashida kuɗin take bi tana tsincewa tana ta faman ƙyalƙyale dariya sai ka ce mahaukaciya. Sai da suka gama murnar su sannan suka ɗauki ledojinsu suka shiga ruɓaɓɓiyar rumfarsu da ta kusa rubtawa da shi. Rashida ne ta samo ƙaton faranti suka baje wasu ƙosassun kaji guda shida wanda komai zalamar mutum wallahi bai iya cinye ko guda saboda ma girman su. Ga haɗaɗɗun lemuka masu sanyi nan suka je suka baje suka dinga yagar kaza suna cin, suna yi mata cin alatsi ne uwar mai ƙarya. Wai yaushe ma rabon duniya da ayyaraye? Uwa ne ta faɗa tana shigowa ɗakin bayan ta je ta wanko hannuwanta. Wasila ta ce, yanzu dai mu kwanta mu yi bacci, dare yayi, sai gobe idan ya so sai ku ji labarin yadda abubuwa suka faru. Wani ta ce, ki ɗan gutsura min wani abu don Allah mana na kwana da su a ƙarƙashin filo na. Anya ma kuwa yau ma zan iya bacci? Oh duniya, wai dan Allah na annabi kuɗin nan haka suka zo? Wayyo Allah. Wasila ta ce, uwa ne kwanta ki bacci har da ma mun shari. An insha Allah mu da talauci ma mun yi hannun riga. Uwa ne ta dinga wata mahaukaciyar dariya tana faɗin, ai dama ni na san jari na haifa. Ke ba karamar mace bace, idan ma ba a so ki don komai ba, ai a so ki don kira jikinki. Ita kuma Rashida wannan farar fatar tata ita ce jari na. Wasila ta ce, uwa ni fa ba karuwanci na je na yi ba fa, sana'a fa muka fita muka yi fa. Ko ba haka ba Camas?
Ta faɗa tana kallon ta maza ke irga kuɗinta. Ta maza ce, ƙwarai kuwa, sana'ar mu muka je muka yi ta siyasa, gobe ma za mu fita da wurwuri, shi yasa ma ban wuce gida ba. Wata ce, kai, amma wannan sana'a ta karɓe ki wallahi. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimake ku baki ɗaya. Suka amsa da amin, sannan kowace ta gyara shimfiɗa za ta yarda haƙarƙarinta ta kwanta, ana jiran gari ya waye a sake fita sana'a. Lallai kam. A to masu saurare, littafin nan a nan gurin za mu dakata, littafi na ɗaya, kasancewar a wannan shine farkon labarin, wanda kaɗan daga cikin wannan labari mai suna 'Yar Bangan Siyasa, wanda badakalar da ake yi yayi daidai da zamani. Na yi ƙoƙarin na ga na kawo muku labarin a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wannan baiwar Allah da na faɗa muku, Princess Maryam Gombe, wanda Balanga ne kamar in ba na manta ba local government ɗin, kuma in ce kun dai ji an ce Princess. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin gaida mabiyana a YouTube. Wato ina godiya sosai da kasancewar ku a kullum da koyaushe wurin ganin in na ɗaura abu a YouTube kuna ƙoƙarin ganin kun kalla, kana kuma kun yi sharing, kuma kun yi liking. Ina jin daɗi sosai. Sannan dan yaba zan yi ƙoƙarin in ambaci sunan kaɗan daga ciki da na san ba zan iya kira duka ba saboda su. Bara na fara da Maryam Ayub, wato Maryam Ayuba, ƙanwata Zaliya Usman, Hauwa Buba, Nijar, ko abin nan Zara Abu, Ruki Adamu, Ruki Adamu, Fati Usman mutanen US, godiya nake sosai. Mumin Yasmin, Siyama Yusuf, Fatima Aliyu, Ahmad Rashida, ko in ce Rashida Ahmad, Maryam Banaci, Niger State ko? Ba na manta ba. Laila Musa Nijar, in ce Ruki ko Ruka, Abulle. Ya ma sunan inke nan? Manta. Batul Adam, kai, zan iya kiran ku duka kuwa? Kuna da yawa fa. Lallai kam, to kaɗan daga ciki kenan. Gaskiya godiya nake sosai da irin bibiya ta da kuke. Wa'annan sun shahara sosai wurin ganin sun yi ƙoƙari a kullum da koyaushe, da abun da na zo mai daɗi da mara daɗi suna ƙoƙarin haƙuri su saurara. Lallai kan godiya nake sosai. Zan yi amfani da wannan dama kuma insha Allah muna tare a wannan labari, farkon shi kenan, kuma labari ne wanda ya taɓo inda yake mana ƙaiƙayi a cikin zamantakewar mu na rayuwa, wato yanayin da yake kasancewa. Za ku dai ji yadda ya kasance a wannan labari, wato yanda ita karan kanta mahaifiyar, kamar yadda ta gutsura muku a labarinta, ta bi a kyau ta, wato soyayya za mu kira, ba za mu kira shi da kyau ba, ta bi so ta bar dukiya, wanda kuma a ƙarshe tana cewa wai ta yi da na sani, wanda kuma rashin godiyan Allah ya kawo haka. To kuma menene dai a cikin labarin? Kada na baku satan amsa, na gama jiyar da ku daɗin labarin baki ɗaya a nan gurin, duk da ma ba shi ne abin da muke buƙatan mu san daga cikin labarin ba. Ita karan kanta jaruman za mu bi don ku ji irin ƙoƙarin da za ta yi ganin ta mallaki dukiya, saboda ba lallai ya kasance sai ta hanyar karuwanci shine kaɗai za ta yi amfani da shi wurin ta tara abun hannunta ba. Saboda haka za ku ji yadda al'amuran suke tafiya a cikin wannan labarin. Kada ku manta, kullum da koyaushe wannan labarin babu ranar duniya da ba zai zo ba. In bai zo guda biyu ba, zai zo guda ɗaya insha Allah. Wanda labarin kamar yadda na gaya muku na mutanen Gombe ne. Ya kamata ma tun before mu bar wannan wata na watan uku ya kamata a ce mun kammala labarin, amma kasancewar bukunkuna da sauransu suka hana mu, sai a yi haƙuri ko bisa jinkirin da aka yi na kwana da yawa. Yanzu dai insha Allah wannan labari kullum zai rinƙa zuwa muku. Mu da masoyan mu sai mun je can cikin labari za ku ji ko kuma taku gaisuwar insha Allah.